Yi kiran da muke yi, jikokin bokaye na Bauchi su fito, jikokin mushrikan Bauchi su fito, muna jiran su zo mu zauna mu tattauna da su. Na farko, ayar da za mu ja muku 'yan ɗariƙa, duk da ƙul da ƙul za su fara guda uku. Aya ta farko, alwala ce walbara, babu mu babu ku, dagar yanzu aka fara. Farko annabi aka ce ƙul, ce da su, ya ayyuhal kafirun, ƙul ya ayyuhal kafirun, la wala wala ana wala antum lakum waliyar. Ku yi shirkar ku, ku yi bid'ar ku, mu ma ku bar mu mu yi sunnar mu. Mu sunnan mu abin da take kira shine Allah ɗaya ne. Bari ma ku ji, wai yaya za a yi ma mu ce, ta yaya za mu ce wai Annabi Muhammad muna neman ya taimake mu a cikin abin da baya da iko? Ba fa wannan abin da muke cewa, da abin da annabi yake da iko ne, mun fi kowa kwaɗayinsa. Alkausara ta waye? Za mu sha in Allah ya yarda da hannunsa. Annabi Allah, muna roƙon Allah, in ka kai mu alƙiyama, ka sa mu sha alkausara a hannun manzon Allah. Alkausara mun tabbatar ayoyi annabi ya bashi. Muna neman ceton annabi ko ba ma nema? Waye zai ba annabi ceto? To Allah, muna so ka sa ceton mu a hannun manzon Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makotaka da shi aljanna falala ce ko ba falala ba ce? Allah ka sami makotaka da manzon Allah aljanna. To amma waye ya halicci sama? Annabi ya halicci sama? Sama kayan waye? Mulkin waye? Da Allah da annabi ne suke yin mulki a sama? Mai Allah ya ce a Ƙur'ani? Lillahi mulku samawati wal ard. Kenan mulki annabi baya da mulki a sama, mulkin nawaye? Shi kadai. Mu dawo da baya. Annabi yana bacci? Annabi yana bacci? Annabi yana ci? Yana sha? Allah yana bacci? Yana ci? Yana sha? Mu koma mu ga bambancin Allah da manzan Allah a Ƙur'ani. Babban tauhidi, Allahu la ilaha illa hu alhayyu alqayyum la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa huwa Amma annabi yana bacci ko baya yi? Yana ci ko baya sha? Amma Allah sai ya ce shi ne alhayyu alqayyum. Tsayuwa da sama da ƙasa Allah ne yake riƙe da ita. Ashe sama da ƙasa kayan Allah ne. To mu dawo a hankali mu gani. Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul lazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul lazi khalaqakum allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an, to wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Sai ce me? Fala taj'alu lillahi andadan wa antum wa antum wa antum wa antum fala taj'alu lillahi wa antum afala ta'qilun, afala ta'qilun, afala tubsirun. To mu dawo a hankali. Ashe idan muka kalli wannan ayoyin, annabi sallallahu alaihi wasallam, bari ku ji, bari ku ji, annabi shine babban bawan Allah. Annabi shi Allah ya fi so sama da kowa. Annabi shine wanda a duk annabawan Allah, Allah ya sa mala'ika ya goye shi ya je sama da shi. Malamai sun jawo aya cikin suratul Isra. Wani malami ya ce rufi'a ila sama'i sabi'a wa wasala ila sidratul muntaha. Shine wanda aka kai shi har sidratul muntaha saboda girman matsayinsa. Annabi Muhammad ya fi kowa kyau, ya fi kowa haske, ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi. Annabi Muhammad shine shugaban annabawa da manzanni, imamul anbiya'i wa imamul rusuli. Annabi Muhammad shine shugaban dukkanin wani ɗan ahlus sunna. Annabi Muhammad shine wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi Muhammad shine wa ma kadhaba al fuadu ma ra'a. Annabi Muhammad shine ma zagal basar wa ma taga. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad, Annabi Muhammad shine Allah ya kulle zance da shi ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Annabi Muhammad, wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad shine Ar-Rahman, Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ya ce mu makiya annabi ne, Allah ya tsine uwarsa. Duk wanda ya ce mu makiya annabi ne, Allah ka ragargaza uwarsa. Wanda ya ce mu makiya annabi ne, Allah ya tattara masa bala'in duniya da lahira ya afka masa. Muna shelantawa, ba wanda ya kai mu sanin manzan Allah, ba wanda ya kai mu bin annabi. Sun ce mu 'yan wahabiya ne, 'yan mu ne, mu ne 'yan wahabiya. Kaga ba su ce mu 'yan bautar annabi ba ne, mu 'yan me? ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت ال. Bari ku ji tauhidin Sayyidina Abubakar. Ku tsaya ku ji tauhidin Sayyidina Abubakar. Duk duniya bayan annabi akwai wanda ya kai Sayyidina Abubakar? Sayyidina Abubakar ya ce lokacin da annabi ya yi wafati, ku tsaya ku ji wannan karatun. Sayyidina Abubakar lokacin da annabi ya yi me, sai ya tsaya a gaban duk duniya ya ce, sai ya tsaya a gaban duk duniya ya ce, man kana ya abudu Muhammadan, ku ƙara samun, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya abudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Wannan tauhidin waye? Da malam ne ya faɗi wannan maganar da an ɗaure shi, ya ce annabi ya mutu. Amma ga Sayyidina Abubakar ya ce me? Man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad me, wa man kana ya abudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. To sako izuwa ga ba jahilan yan Tijjaniya, yanzu ba da su nake magana ba. Wannan saƙon tambaya ce nake tura shi zuwa ga makari. Saƙo ne nake tura shi zuwa ga makari don mu karkare ƙaryar maƙaryaci. Saƙo ne muke tura shi zuwa ga makari don mu karkare ƙaryar maƙaryaci. Saƙo ne muke tura shi zuwa ga makari don mu karkare ƙaryar maƙaryaci. Saƙo ne muke tura shi zuwa ga Sharu Fale. Saƙo ne muke tura shi zuwa ga Sharu Fale. Saƙo ne zuwa ga Sharu ko wanda ya yi da'awar sharutaka Fale. Saƙo ne zuwa ga ra'asul jarima. Saƙo ne muke turawa ga muke tura shi ga muna tura wannan saƙon zuwa ga bad possible, zuwa ga bad possible. Me yasa bokaye suke daga cikin Tijjaniya? Saƙon farko kenan. Me yasa bokaye masu da'awar sihiri, masu da'awar duba, babu ko ɗaya a sunna sai a ina? Tijjaniya addinin bata ne ko ba addinin bata ba ne? To tambayar shine, Su je su yi gyara, su fara tace aƙidar su tukunna. Ku yi haƙuri mu isar da wannan saƙon, saboda na kusa sauka. Saƙon shi ne, mu tambaya muke yi, tambaya muke yi, me yasa duk inda ake duba, ku yi haƙuri mai wannan tambayar, idan ka ga yaro da laya, wa ya bashi? Idan ka ga yaro da laya a wuya, wa ya bashi? Idan ka ga ana duban ƙasa, waye yake yi? Idan ka ga an yi sihiri, mace an kashe mata aure, su waye? Adadin zawarawa da suke karuwa, su waye suke sihiri aka kashe auren? Su ne. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Su waye suke kore sihiri? Su waye kafirai? Da nasin me? Alqur'ani. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. To ina zuwa, muna so su gaya mana, idan suna zargin malam yayi batanci ga Annabi, Allah ya isan malam. Su fara zuwa su tace bokaye. An ce kalmar malam raini ce ko izuwa ga Annabi, ko ba haka suka ce ba? To bari ku ji wani bayani. Zan kama suna baro-baro. Ɗan Cakare a Kano, wani malami ne mashahuri kasurgumi da ya isa a Tijjaniya, ba wanda bai san shi ba a Kano. Ya faɗa, muna da rikodin yanzu haka a wayanmu, na tura malam. Ya ce duk su babba irin su Shehu Ibrahim Inyas, ya ce sun fi ƙarfin su roƙi Allah ya biya musu buƙata, sai dai ƙaramin me? Sai ya ce sai dai ƙaramin yaronsu. To ku saurara wannan bayanin kenan da Shehu Ibrahim Inyas da Allah shi yarin suke yi, fusga in fusga suke. To a nan inda za ku san sun zagi annabawa, ku saurara, inda za ku san sun zagi annabawa, idan an ce Shehu Ibrahim Inyas ya fi ƙarfin ya roƙi wa Allah, sai kuma muka samu a Ƙur'ani annabawa suna roƙon Allah. To kenan Shehu Ibrahim yana gaba da suwa? To kai Baba Impossible, in dai kai ba munafiki ba ne, ka je a kirawo Nasiru Ɗan Cakare a fara zama da shi. Mu koma mu gani, annabawa sun roƙi Allah ko ba su roƙi Allah ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana." Abul anbiya shine wa? Annabi Ibrahim. Ya ce: "Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il, rabbana taqabbal minna innaka antat." Mu kuma komawa dai mu ɗauko wani annabin, Annabi Yunusa, da kifi ta damƙe shi sai ce: "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin." Annabi Adam da aka ce kar ya ci bishiya ya ci, shi da matarsa. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mu dawo Annabi Ayyuba: "Inni masani durru wa anta arhamur rahimin." Duk wa suka roka? To an ce Shehu Ibrahim ya fi ƙarfin ya roki Allah. Wannan kalmar ya isa. Wannan kalmar raini ce zuwa ga Allah ko ba raini ba ce? To aje aka kama Ɗan Cakare a zo, zan nuna bidiyon. Bayan shi a Kano muna da Yusuf Ali, wanda yake rubuta wa Allah wasiƙa, kuma Allah ya zuro hannunsa ya ɗauka ya karanta. A Kano ma muna da wanda ya ce Allah baya da hannu, baya da ƙafa, baya da kai, baya da kai, haka ya faɗa, wai Allah baya da kai, baya da gaba, baya da baya. Muna da bidiyon mai motsi da ya faɗa, ya ce idan Annabi ya mutu, ya yi wafati, sai yadda na Ali, kai kaɗai za ka yi mun wanka. Sai Annabi ya ce: "Ya kai Ali, idan kuka wanke ni, kuka sa min likafani, Za ku ga labulai da bishiyun Maka suna fafal, Madina kai suna fafal fafal. Ya ce a wannan lokacin kowa ya shiru, Allah ne zai sauko daga sama ya zo gabana ya yi min sallah. Wai Allah ne zai zo ya wa annabi sallah. Wai sai malaman sufaye suka ce, to yaya Allah zai wa annabi sallah bayan Allah ake wa sallah, kuma yau gashi zai wa bawansa sallah? Kaga kenan Allah ya koma bautar Annabi Muhammad. A zo a tuhume ni, zan nuna ƙasar ɗin. Yanzu haka ƙasar ɗin yana cikin wayata, radiyallahu anha, tana nan ina ta killace ta, ina kiyaye ta. Na gaba, na gaba, na gaba, na gaba, ku saurara, muna faɗar abubuwan nasu ne. A cikin 'yan ɗariƙu wani ya ce idan ga shehinka a zaune, idan wa ga shehinka a zaune, ga Annabi Muhammad, to idan ka kula Annabi Muhammad fa kayi laifi. Wannan wulaƙanta annabi ne ko ba wulaƙanta annabi ne? Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu. To wayannan gaba ɗaya sun wuce annabi ma. To wai in banda rashin kunya, wai waɗannan tsinannin su ne wai za su ce wai saboda malam ya ce a yayin masifa ba ma buƙatar taimakon kowa sai Allah. Annabi Ibrahim menene ya ɗaukaka shi? Masifa ya shiga, bai nemi taimakon kansa ba a mazauninsa na annabi, bai nemi taimakon ƴan uwansa annaba ba, har ma ya ce wa mala'ika Jibrilu, dakata, taimakon Allah nake so. To amma me ya faru? Saboda abin da ya nema, Allah ya cire mala'ikan wuta kar yi mata magana. Allah da kansa, don ya girmama wannan tauhidin na Annabi Ibrahim, Allah da kansa yawa wuta magana. Allah ya ce wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ashe wanda ya tabbatar da ƙarfin shirka ba a galaba akan shi. Ina ba ta an fahimci wannan. Don mu kafa muku wannan ku gane tauhidi, in dai mutum ya riko da shi akwai wahala, amma shi yake da nasara. Misali, Warakatu bin Naufal, da annabi ya je gurinsa ya ce to mutanen ka fa za su kore ka. Ya ce Waraka, za su kore ni? Ya ce ka taba ganin wanda ya zo da abin da ka zo ba a yi fada da shi an yaƙe shi ba? To shi sa suke yaƙi da malam, shi sa suke fada da malam. Wallahi da'awar ce ta yi daidai da da'awar da Annabi Muhammad ya yi. Wallahi shi sa ake fada da shi. Sako na gaba, yanzu abu uku zan ƙara faɗa sai in ja da baya, saboda ga bakanikan Jawahirul Ma'ani wa ma ya ta'allaku bihi min al-fasadi. To bakanikansa yana nan a zaune. Kun san duk wani shirka in ka tambayi malam zai gaya ma inda take a Jawahirul Ma'ani.
Duk wani kafirci ma.
Saƙon da za mu kai na ƙarshe-ƙarshe, wannan ƙadiyar da ta taso mana, ‘yan uwa ku kwantar da hankalinku, kuma yadda malam Anas ya faɗa, wallahi al'azim alheri ne. Mu da a tsammaninmu an gama da irin wannan babu, kowa ya waye. Ashe mutanenmu har yanzu mali ha'ula ilqaumi ne la yakaduna yafqahuna. Yanzu bari in maka tambaya, zan mun tambaya. Allah sai da ya jero wata jarrabawa da zai wa muminai. Da ya gama jero jarrabawar gaba ɗaya, sai ya ba mu amsar maganin wannan jarrabawar. Mu koma Ƙur'ani, za mu ga jarrabawar, sannan kuma za mu ga maganin jarrabawar. Za mu ga sanda Allah duk zai ba da maganin wani ciwo, ɗauke ɗan adam yake sai ya ajiye kansa a gurin. Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'i wa naqasim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun. Ku dawo. To yace wala nabluwannakum bi shay'in minal, wa yake tsoratawa? Wa yake yaye tsoro? Mu koma cikin Qur'ani. Li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Sai ya ce me? Allazi aikin Annabi Muhammad ne?
Ba ku gane ayar ba, sai kun ƙara muraja'arta. Li ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i was-sayf. Sai ya ce me? Falyabudu, falyabudu. Kamar mai tambaya ya tambayi Allah, waye rabbu hazal bait? Sai ya ce, sai ba da amsa, ya ce me? Allazi at'amahum min wa amanahum. Sako ya isa? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali. Sai ya ce me? Saurara, wa naqsin, ai tafsirul qur'ani bil qur'an zami. Wa naqsin min al, sai ce inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ya ce inna Muhammadan yabsutur rizqa. Sai ce me? Inna rabbaka yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ashe idan kaga talaka, waye mai da shi talaka? Idan kaga mai kuɗi, waye mai da shi mai kuɗi? Mun gane na gabar? Mu ci gaba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali. Sai aka ce me? Wal anfusi. Shikenan. Wal me? Kullu man alaiha, kullu shay'in halikun wa yabqa wajhu rabbuka. To ku saurara, kullu man alaiha fanin, annabi yana ciki ko ba ciki? Kullu nafsin za'iqatil maut, annabi yana ciki ko ba ciki? Kullu shay'in halikun illa, annabi yana ciki ko ba ciki? Sai ya sa ma ka gane, sai Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbuka, sai ya ce me? Zul jalali wal ikram. To a nan ashe da za a karɓi rayuka da Allah ya alƙawarin sai ya jarrabe mu da karɓar rayuka. Yanzu daga cikin jarrabawar da aka yi mana, an karɓi ran Annabi Muhammad. Da annabi yana raye, da kansa zai ce musu wannan da'awar da kuke ƙarya ce. To mu ci gaba da fassarar mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wal me? Wa yake fito da as-samarat? Ko ba shi ba ne? To mu koma cikin Suratul Baqara. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samarati fala taj'alu. Waye yake fito da as-samarat? Kai har na gidan aljanna ma waye yake fito da shi? Wa utubihi mutashabiha. To ko a aljanna ma Allah ne yake arzirta mutane, shi yasa ya ce rizqan lil abid. Wannan arziki ne da na yi wa bayina. Kuma annabi yana daga cikin wanda zai ci arzikin, bal ma ka san na arziki ya fi na kowa yawa. Ashe shi ma annabi bukatuwa yake zuwa ga arzikin Allah. Kuma koma, wai menene addu'o'in manzon Allah? Idan ya tashi ya ce Allahumma ya musarriful qulub. Kai jama'a, barin tsaya haka, in ba haka ba ban san sanda zan tsaya ba. Wallahi kwaran tsaya haka, in ba haka ba ban san sanda zan tsaya ba. Aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta.
Salamu alaikum. Yanzu insha Allahu za mu gabatar da malaminmu na ƙarshe. Akwai malaman da za su taho wadda suna hanya. Akwai Asadus Sunna yana hanya. Akwai Abu Abdullahi As-Salafi yana hanya. Akwai Malam Musa Lukuwa yana hanya. Akwai Malam Murtala Asada yana hanya. To yanzu saboda ganin azumi ne kuma dare ne, haka da mu gabatar da Sheikh Ahmad Al-Ilmu Zinatul Fata daga Maiduguri, shine malaminmu na ƙarshe. Malam, bismillah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, kamar yadda malam ya faɗa, abun da zan faɗa bai wuce minti 5 in yayi yawa. Insha Allah, bai wuce minti 5 ma in yayi yawa, insha Allah. Insha Allah, ku saurara, ku saurara. Ai ko kun san ni ai. Ko kun san ni a Bauchi, idan na ajiya ba a tabawa. Ku saurara ku ji. Ku saurara jama'a. Wallahi mu ne fa yanzu muka tada jijiyan wuya akan ma'aiki. Mu ne muka tada jijiyan wuya akan fiyayyen halittu. Amma wallahi kawai su suna faɗi a baka ne. Suna faɗi a baka. Malam. Ba su sani ba ne, shi yasa suka tabo. Don na ga Jawahirul Ma'ani a nan. Malam, ka raga abin da ka faɗa? Ku saurara, ku saurara jama'a.
Na ce ba ma neman taimakon Shehu Tijjani, ba ma neman taimakon Ibrahim Inyas. Kai manzon Allah ma in mun shiga tsanani ba ma neman taimakon sa. Iyaka abin da na faɗa kenan.
To ku saurara, ku saurara ku ji. Ku saurara ku ji. Yanzu ai tada jijiyan wuya da suka yi, wayanda ya yi foundation ya hau kansu ya wuce, suka yi shiru, suka tsaya akan ma'aiki. Kuma na san ba dan ma'aiki din ba ne, don wayan da ya taka ya wuce din ne. A Jawahirul Ma'ani, juzu'i na farko, babi na 4, tana nan a nan. Wallahi, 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 ku saurara mana, ku saurara. Ba na magana don ku yi kabbara, ina magana don mala'iku su rubuta ne. Wallahi tallahi, a Jawahirul Ma'ani, abunda malam ya faɗa gurare hudu ne. Na farko, a juzu'i na farko, babi na 4, fasali na 3, Shehu Tijjani ya ce annabi bai da mallakan komai a duniya har da lahira. Don faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "La adri ma yuf'alu bi wala bikum, in attabi'u illa ma yuha ilai." A Jawahirul Ma'ani juzu'i na farko, babi na farko, fasali na farko, Shehu Tijjani ya ce ko tawassuli ba a yi da annabi. Ka yi tawassuli da aikinka, nagartaccen aiki, don faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Wabtagu ilaihil wasila." A Jawahirul Ma'ani juzu'i na 2, babi na 5, fasali na farko, Shehu Tijjani ya ce annabi kamar mutum ne bai da mallaka, abin da Allah ya mallaka masa duk da shi yake ba da madadi. To abin da nake faɗa, yadda suka tada jijiyan wuya ba don Allah ba ne, ba don annabin Allah ba ne. Ga kyauta ga rabasa. Ba ina Bauchi ba har yanzu. Tahaddi zuwa har gobe. Wanda ya haifu daga cikin 'yan tarikan Tijjaniya, idan ya kawo hususiyar Allah guda ɗaya, 50,000 zan bashi. Wallahi zan bashi, na rantse. Na biyu, hususiyar abunda Allah ne kada ya kadaita. Ba kason wali a ciki, ba kason kowa, kawai wannan na Allah ne guda ɗaya ga 50,000. Na ɗaya kenan. Ku saurara, ku saurara, ku saurara. Nake muku bar wancan, na son kar wuce minti 5 nan ya 10. Na biyu, ga 'yan tarikan Tijjani a garin Bauchi, duk wanda ya kawo hususiyar ma'aiki guda ɗaya tak, abunda annabi ne kaɗai ya keɓanta, ba kason wali a ciki, 100,000.
Wallahi. Cika baki suke yi, suna fari a baka ne. Ni ko rantsuwa na yi, ga 100,000 mana annabi ya sa. Wallahi tallahi 200,000 guda ɗaya kawai, ka ce wannan na annabi ne kawai, 200,000. Akwai mai karawa? Ga wani ya sa 250,000. Hususiyar annabi kawai.
Wadda wani bai yi musharaka da shi ba kenan.
Shi kadai na annabi ne, ba musharaka kowa a ciki. Wallahi malam. Wai yanzu in ba ma kawai irin basira ta yan Tijaniya ba, wai mu za ka duba ka gaya mana annabi? Mu da za ka duba ka gaya mana annabi? Mu dun da muna maka ma da annabin ta gemu, ta sutura,
ta hijabi,
ta wai mu kuke gaya wai malam ya yi kaza kaza. Ba magana ilimi ba ne wannan din, wannan ba magana ilimi ba ne. Abin da muka faɗa shi ne, ba neman agaji, ba neman taimako da fiyayyen halittu, shi ma ya hana. A duniya ma ya hana, a lahira ma ya hana. A lahira akwai wanda zai zo da nauyi na mutane a kansa gaban Allah, ya ga annabi ya ce, ya Rasulallahi a inni, ya ma'aikin Allah, ka agaza mun, ka taimaka mun. Sai ya ce, ba abun da na iya mallaka maka, na isar da sako nawa ya kare. A duniya aka nemi agaji, ya ce innahu la yustaghathu bi, innama yustaghathu billah. Ba a neman agaji da ni, da Allah ake neman agaji. Abinda mala ya faɗa a ran bakin annabi ne yayi, abinda annabi ya faɗa shi ya faɗa. Amma wai ina zaune da zu da safe, ina zaune ina kwance a gida, kaman ƙarfe irin 12 haka, sai aka kira ni, aka ce sako daga Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Wallahi aka ga nace, to yaya, me yake tafiya? Aka ce baka samu na kwanciya ba, ka har zo ka garzayo zuwa Bauchi. Wallahi ina karatun littafin Jawahiru Ma'ani ne a hannuna lokacin. Sai na rufe na sa jaka, na ce to hanyar Bauchi zai. Mai cewa fillahi inda na shak wa fi auliya ina laisa inda na adna shak, shi yake da wannan maganar? Wai muna da shakka game da Allah, amma ba mu da shakka game da waliyanmu. Mai wannan magana yanzu shi zai ja in ja? Shi wannan mai wannan magana shine mai wai ana magana wai ana isti'ana, yana magana akai wanda yake cewa alwaliyu asra'u ijabatan min Allah ta'ala, wali yafi Allah saurin amsa buƙata. Shine mai wannan maganar? Shine mai wannan maganar? Ni da wai da na ji an karanta ce wai sun janye, har na ji bakin ciki haka haka. Na ce ni na ga yanzu gobe Allah zai hasko wata haske a garin nan. Wallahi mu ga inuwar haske kawai tana tafiya ta ko'ina har mu. To dai Allah ya sashi haka shine alkhairi, Allah ya saka shine alkhairi. Amma malam Adam ya faɗa wa in uttum uduna, wallahi tallahi duk sanda kuka tabo muna nan, za mu zo da shi kuma mu baje koli ɗin, kuma mu ajiye ta mu ga mai tabawa. Ina wannan kwikwiyo mai cika baki, mai zuciyar mata? A nan masallacin aka sa maka mota, aka sa har ma da waya. Ka zauna kawai ka nuna a Jawahiru Ma'ani babu inda aka ce kowa Allah. Sai na ce ba ma kai kare ba, duk dan tare kan Bauchi. Ba haka muka yi anan ba? Ba ku motsa ba.
Irin waɗannan manya-manyan hakkin da ake magana ba ku motsa ba tukuna, wai ana magana isti'ana sai ku motsa. Ba na tsammani don Allah kuke yi. Wallahi ba na tsammani don Allah kuke yi. Kuna so dai akwai wani ciwo ne a zukatanku na tsohuwa cancan kuke so ku cire ta. Amma ai ba ku sani ba ne, a lokacin ma shi kadai ne, hakan ma ya gagara, balle yau an kyankyashe.
Da Allah ku tsaya ku ji. Kun ga magana da malam ya faɗa ta ƙarshe? Dan baka dama, dan baka yau. Kuna ji? Kalmar nan da al'ilmu zinatul faɗa ya faɗa ta ƙarshe, da ya ce dama da nake kusan kamar ni kaɗai, balle yanzu na ƙinƙishe. Billahi allazi la, haka iyalina ma ta faɗa. Ta ce wa 'yan ɗariƙa na suna da hankali kuwa? Ta ce da a lokacin da malam, uwar gidana ne ma, ta ce a da lokacin da da'a wannan ba ta fita Bauchi ba suka gagara, sai yanzu da Allah ya sa maka mataimaka masu goyon baya a ko'ina a duniya, yanzu ne kuma za su yi faɗa da kai. Ta ce kai, wani mutane mahaukata ne wallahi. Wallahi abin da iyalina kenan ta faɗa. Wallahi ka gani, wallahi abin da ta faɗa kenan. Ka san maganar muminai takan dace, sai ka ji kamar an musu ilhama sun faɗi magana iri ɗaya. A magana ta biyu da ya faɗa, da ya ce mutanen nan ba don Allah suke ba, akwai wata manufa. Wallahi ba don Allah ba ne. Wallahi ka san abin da maganganu mutawatir wanda suka zo mini, abin da suke so shine su sa gwamnan Bauchi ya yi musu aikin da ba za su iya yi ba shekara da shekaru. Shekara da shekaru sun yi ƙoƙarin kashe da'awan nan da sharri da makirci, sun gagara. Wallahi duk inda ake kaiwa a Bauchi an kai ni, sun kai ni kurkuku. An turo 'yan sanda 500 da ruwan zafi nan, aka zo aka dake mu, aka ja aka haɗa mu da 'yan fashi. An kai ni police station, an kai ni DSS kun sani, an kai ni cell ɗin CID, an kai ni ofishin iya, an kai ni gidan sarki. Ina ne ya rage? To ba su cimma wannan buri nasu ba. To yanzu su babban damuwansu wannan masallaci, santa na da'awa na tauhidi, inda take tsartawa wurare da yawa, ya za a rufe shi? Wallahi tallahi wannan ita ce manufarsu, a rufe masallacin nan. Kai, kai, akwai wani babban ma'aikacin tsaro, ba zan ambace shi ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, in na masa ƙarya Allah ya kama ni. Ya bugo min waya, ya ce, "Malam, na samu intelligence report." Kai, ya kai police commissioner ma. Ya ce, "Wallahi malam, abin da ake nufi shine da maganar muƙabala ɗin nan shine bayan muƙabalan ana son a kama ka. Bayan an kama ka za a kai ka kotu. Ana kai ka kotun, alƙalin zai tura ka gidan remand. Idan ya tura ka gidan remand, daga baya kuma masallacinka za a rusa shi." Billahi allazi la ilaha, abin da ya gaya mun kenan. Kuna ji? Da na san zai ji ni, na san zai ji ni. Sai na ce masa, da Allah ku saurara, Allah ku saurara. Sai na ce masa, "To a matsayinka na jami'in tsaro, to me kake bani shawara a matsayinka na jami'in tsaro?" Sai ce, "To malam, ni shawaran da nake bayarwa, in akwai wasu elders a tuntuɓe su." Sai na ce masa, "To ni kan a wurina hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba zan tuntuɓi kowa ba." Shi kenan ce, "To malam, Allah ya taimake ka." To kun ga wannan takarda da aka aiko na canye muƙabalan nan, la'alla ita ce alheri.
Mai yiwuwa ma kila da an je wajen muƙabalan tana yin ai tashin hankali. A ku saurara mana ku je. Yanzu ga masallacin nan kawai da kuka taru, in aka ce kun je wajen muƙabalan nan, Dr. Disina ya yi huɗuba, a huɗubansa ya ce kowa ya je. To yanzu idan aka je aka taru, su suka zo, mu muka zo.
Daga yau ku tsaya, ku ya isa, ya isa, ya isa. Daga yau, daga yau muna sanarwa da kowa, ba mu yarda malamin mu muƙabala da kowa ba, ba zai ba, da mu za a yi. Idan kuma farcen malamin mu ya samu susa, na rantse da zatin Allah ba za mu yarda ba. Muna sanarwa, idan farcen malam ba da tuntube ba daga Allah, tuntube daga Allah ba, ya samu tuntube daga wani ɗan adam, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu yadda ba. Muna isar da wannan saƙon kunnen duk wanda yake da hankali, in mai hankali ne ya ɗauka, in ba ya da hankali ya kiyaye. Rigima da mu ba ta da daɗi, domin billahi allazi la ilaha illa huwa, mun yarda mu mutu akan wannan da'awar. Ya Allah, dan izzarka, dan buwayarka, dan sunayenka tsarkaka, ka kashe mu akan wannan, kar ka ƙyale mu, ka sa akan wannan da'awar za mu. Kuma kiran da muke yi shine ɗan halak ka fasa. Wallahi azim, wallahi azim, mun san ta fuskar ilimi ba za a iya kada malam ba, amma abin da muke gudu shine kada wani yau malamin mu tarko. A jiya na kira shi a waya, na ce, "Malam, zan taho a daren yau wurinka," tun ajiya kenan. Ya ce, "Malam Adam, kai haƙuri, kar ka zo." Na ce, "Malam, wallahi tallahi bi ba wani police da ya kira ni, Ubangiji ne kawai ya sa min a rai." Na ce, "Mutanen nan wulaƙanta ka suke so su yi." Haka na gaya ba, na ce so suke su tozarta ka. Ka ji amsa daga bakinsa. To da haka abin da za mu yi shine, malamanmu ba ababen wasa ba ne. Kuma wannan wasiya ce muka bar wa duk wanda yake Bauchi, ya sa ido akan malam, ya dinga kula da motsin malam. Su kuma 'yan ɗariƙa su gane wani abu guda ɗaya: ita gwamnati da kuke gani, mafiya yawa yau gare ka ne, gobe da ga ɗan uwanka. Kuma su tilkal ayyamu ne nudawiliha lin nas. Sannan qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Sannan su sani, su sani, mu fa da'awar tauhidin nan da muke, wallahu ghalibun ala amri, wallahu ghalibun ala amri. Allah ne yake shiga lamarin mu. Annabi Muhammad da mu da Allah ne yake ba mu kariya. Inna kafainakal mustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas wa ma arsalnaka illa shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah. Mu fa duk abin da muke da'awa muke zuwa ga Allah. Da haka kar wanda ya sake taɓa malam ko ya ci mutuncin malam, na rantse da Allah, rigimar addini ce kawai za ta ɓarke wacce babu ranar da za a toshe ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, ‘yan uwa a saurara, ‘yan uwa a saurara, a saurara ‘yan uwa. Abin da yake faruwa, da Allah a saurara ‘yan uwa, da Allah taimaka a saurara, a taimaka a saurara. Waɗannan mintuna nawa guda biyu su za su zama rufe wannan zama insha Allah ta'ala. A dunkule jama'a, kun ji amsoshi na ilimi da ayoyin Alƙur'ani da hadisan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka tabbatar da aƙida ta Ahlus Sunna. Kai, ba Ahlus Sunna ba, aƙida ta Musulunci. Ina fata muna fahimta. Aƙidar da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita kuma ita ce aƙida ta Ahlus Sunna.
Daman aka ce maka Ahlus Sunna, ana nufin musulmin da suka doge akan musulunci ingantacce. Ina fata muna fahimta. Na tabbata dukkaninmu mun gamsu cewa kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada shine addinin da Annabi Muhammadu ya zo da shi, sallallahu alaihi wasallama, shine karantarwar manzan Allah. Ruko da wannan addini shine ƙaunar manzan Allah, shine soyayya ga manzan Allah, shine sanin darajar manzan Allah, shine sanin girman manzan Allah, ruko da tauhidi. Don haka mun gamsu da wannan. Abin da ya rage shine abin da Malam Adam Abdullahi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya faɗa, Malam Ahmad Al'ilmu Zinatul Fata ya faɗa cewa muna nan a Bauchi mun kafa tarko, muna dakon waɗannan maɓarnatan yara na social media, ƙinƙisar ra'asul jarima ɗin nan da malam yake faɗa. Muna jiran su a Bauchi har zuwa gobe, zuwa lokacin da malam ya faɗa. Abu na ƙarshe shine abin da nake so ku sani. Dama wannan ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Duk lokacin da aka rinjaye su da hujja da dalili, babu abin da yake rage musu sai su gudu zuwa ga gwamnatoci da shugabanni suna neman ɗauki. Wannan haka tarihi ya tabbatar, haka tarihi ya tabbatar. Duk lokacin da ɗan bid'a ya rasa hujja, ya rasa dalili, me ya rage masa? As-sa'yu ila sultan. Za su koma kuma suna kai ƙara wajen shugabanni don su ƙulla rigima tsakanin Ahlus Sunna da shugabanni. Mu kuma Ahlus Sunna ba ɗabi'ar mu bace faɗa da gwamnati, ba ɗabi'ar mu bace tada fitina, ba ɗabi'ar mu bace rigima da shugabanni, ba ɗabi'ar mu bace cin mutuncin shugaba. Mu Ahlus Sunna ba karantarwar mu bace, ba haka aka koya mana ba a cikin sunna. Ba ma faɗa da shugabanni, ba ma zanga-zanga, ba ma fita zanga-zanga, ba ma ja da shugabanni, ba ma zagin su, ba ma cin mutuncinsu. Muna kiyaye mutuncinsu saboda suna kiyaye zaman lafiyar al'umma. Ina fata muna fahimta. 'Yan bida'a, kuna ji na? 'Yan bida'a su suke ƙoƙarin su ƙulla faɗa tsakaninmu da shugabanni. Mu kuma shugabanni muna mutunta su yanda sunnar Manzon Allah ta koya mana. Kai, in za a yi musu nasiha ma muna cewa a neme su a keɓance da su. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka koya mana. Don haka duk lokacin da ɗan bid'a ya yi ƙoƙarin ya ƙulla rigima tsakaninmu da shugabanni, ba zai ci nasara ba, ba zai ci nasara ba. Don haka ina muka juyar da makamanmu zuwa ga 'yan bid'a, kan 'yan bid'a, kan 'yan bid'a, a kan 'yan bid'a. Ba sana'ar mu bace faɗa da shugabanni ko tada rikici. Ina fata muna fahimta. Ba karantarwar mu bace, ba shiryar mu bace. Su shugabannin suna shaida cewa babu waɗanda suke ba da gudunmowa wajen wanzar da zaman lafiya a cikin al'umma kama mu Ahlus Sunna. Babu masu biyayya ga shugabanni irin Ahlus Sunna. Ina fata muna fahimta. Da haka mu muke haƙuri yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu. Mukan yi haƙuri, mu doge, mu tsaya akan sunna, mu yi haƙuri ko an zalunce mu. Ina fata muna fahimta. Ba ma umartar wani ya aikata wani abu na ta'addanci ko barna, ba ma wannan. Ba karantarwar mu bace, ku kun sani, kuna shaida. Ina fata muna fahimta. Don haka bayani ya ƙare. Idan waɗannan yara sun haifu, kama yadda malam ya faɗa, su zo su amsa. Ga tambayoyin Malam Ahmad nan, Zinatul Fata, wanda har kuɗi ya sa a kansu. Ina fata muna fahimta. Dan girman Allah, ina wa yaran nan ne na social media? Ku zo ku amsa waɗannan tambayoyi, ku zo mu yi munazara. Zancen zama, gwamnati ta ce ta dakatar, mun amince, mun yadda. Idan gwamnati ta ce a zo a yi, za mu dawo. Ina fata muna fahimta. Duk ran da gwamnati ta kira zaman, za mu dawo. Amma yanzu ta ce a dakatar, mun dakata. Magana ta ƙare. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum. Da farko muna godiya wa manya-manyan malamanmu waɗanda suka zo suka ba da gudunmawa da kuma ƙoƙarin haɗa kai a ƙarƙashin da'awa ta sunna. A bayan godiya gare su, ko kuma muna gayyatan ku gobe bayan sallan tarawihi, insha Allah akwai manya-manyan malamai da su zo sake su ma darasi a nan. An gane? Gobe a dawo. Yawa, gobe Allah ya kai mu a dawo. Allah ya saka da alheri, Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya.